Barkan ku da ƙara kasancewa tashar AMD TV Hausa. Ya tabbata ana yaƙar musulunci ta bayan ƙasa, domin abin gashi ya fito fili. Wani lauya ya buƙaci a cire rubutun ajami na cikin ₦1,000, wato bi ma'ana kuɗin Najeriya. Wata kotu da ke garin Legas, wato ƙasar Najeriya, za ta saurari wani lauya da ya shigar da ƙara a gabanta, inda yake so a tilasta wa babban bankin CBN a cire harfan Larabci da ke jikin kuɗin. Yana nuna yin hakan kamar musuluntar da Najeriya ne, da nuna cewar ƙasar bata jingina da wani addini ba. Lauyan ya so a mai da harfan da rubutun Turanci ko kuma Yarbawa ko Ibo. Sai dai babban bankin CBN din ya nuna harfan Larabci wata babbar alama ce ta musulunci. Wannan ya nuna babbar tsangwama da tsama da ake wa addinin musulunci, tun daga shi an fara fito da shi a hukumance. A shekarar 2017 aka yi wata babbar katobara da wata ɗaliba an hana ta shiga ɗakin jarabawa saboda ta saka hijabi a garin Abuja. Wannan magana ta yamutsa hazo, daga baya kuma aka zo aka samu daidaituwa, wanda a yanzu haka aka samu damar saka hijabi ga hukumomin shari'ar. Da lauyoyinmu sun yi shiru, da an haramta mana abin da Allah ya Da lauyoyinmu sun yi shiru, da an haramta mana abin da Allah ya Da lauyoyinmu sun yi shiru, da an haramta mana abin da Allah ya wajabta mana ga matayenmu. Haka zalika kuma babu wani dalili na cewar a cire rubutun ajami daga cikin kuɗin Najeriya. Wannan yana nuna cewar kyama da tsangwama ne ake wa addinin musulunci. Duba da cewar akwai kurosu da dama na Kiristoci wanda addinin musulunci bai taɓa cewa sai an cire wannan kurosu ba. To, Allah ka yi mana magani, Allah ka sa mu dace. Ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin ɗin namu, wato AMD TV Hausa. Tashar AMD TV Hausa tasha ce ta saba kawo muku al'amuran yau da kullum da dai sauransu. Ku danna subscribe, kana kula da ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu ingantattu. Tashar AMD TV Hausa ta ku ce.